Ƙasar Saudiya, wannan damar taku ce. A yanzu haka Hajiya Mira tana nan a ƙasar Saudiya kuma ta zo muku da ingantattun magunguna kamar maganin sanyi, turaren sirrinki, maganin kasuwa, maganin karya sihiri ko shafar aljanu, sirrin farin jini, sabulun tsarki da sauran magungunan gyaran mata, har ma da maganin breast da kuma maganin hips sadidan, sabulai da mayukan gyaran jiki. Sannan akwai mallakoki na gyaran zamantakewar aure kamar mai sirinji, karin kunama, mutuka raba, raƙumi da akala, zumar ma'aurata, kin fi budurwa. Sannan akwai ci da kaza ko kwai. Akwai kuma wannan jigidar ta mallaka, wato hatsabibiyar jigida. Akwai tarin sirrika wanda sai kun zo za ku ji bayanansu. Ku dai ku tuntuɓe ta a waɗannan lambobi kamar haka: 07063614240 ko kuma 07042147688. Wannan ta 'yan Saudiya ce kaɗai, wato 07042147688.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Hafsatul Kiram wanda Maryam Mai Kosai ta wallafa. Bashir ya ci gaba da cewa likafa ta ci gaba. Na ci gaba da cin karena babu babbaka har ta kai na samarwa da kaina tawaga ta hanyar samun matasan yara marasa ayyukan yi waɗanda suke da kwaɗayin kuɗi na zuba su a harkar. Muka samu wani jeji muka ajiye waɗanda muka sace. Idan an bayar da kuɗin fansar su sai mu sake su, wasu kuma mu kashe su. Cikin haka wata rana yara na suka kwamushe Laure, kwananta 3 babu kuɗin fansa, sai na so zartar mata da hukuncin kisa, amma sai ta roƙe ni akan na barta ta rayu kan irin tafarki na. Na yi mamaki sosai da jin zancenta, amma da na tsaya na tattauna da ita sai na fahimci mace ce mai son abin duniya wacce za ta iya yin komai akan kuɗi. Na so kin amincewa da buƙatar ta, amma ta yi min alƙawarin sadaukar min da ƙauyen su. Wannan ta sa na yarda da ita, nan na shiga koya mata dabarun sana'ar da salanta. Laure ita ke kula da mu, sannan ita ke sake samo mana fasinjoji. Na gabatar da ita ga bokana saboda ta shaida min mutanen ƙauyen su za su iya tsokane mata ido tare da hana ta aikata dukkan abin da take so. Nan na kai ta don ya rufe bakin su. Tashin farko boka ya buƙaci ta kawo wani makusancinta, bata yi wata wata ba ta bayar da jinin mijinta. A zaburai duk muka kai masa kallo, jin yayi shiru yasa yaya ya furta. Daga nan sai kuma me ya faru? Abubuwa da dama sun faru, ciki kuwa har da son haɗa na aure da yar da ta so ta yi, saboda bokana ya umarce ni akan dole sai na sadaukar da yar ciki na. Sai ta yi min alƙawarin aura min ita da nufin idan ta haihu sai na sadaukar da yarinyar. Wannan ta sa muka zo ƙauyen a matsayin masu son taimakon mutanen ƙauyen. Ko da ba mu cimma haƙar mu ba sai muka rusa ƙauyen kawai, muka mayar da shi wani ɓangare namu. Kenan ku ne dama kuka kafa sansani a ƙauyen kuka hana mu sakat? Ya katse shi ta hanyar cilla masa tambaya. Ƙwarai kuwa yarana ne na kafa su a sansanin, ya furta da ƙyar yana sauke numfashin wahala. Me yasa inna? Me yasa kika kashe min mahaifina? Wanne laifi na aikata miki mai muni haka da kika yi min wannan mummunan hukuncin? Me yasa kika tsane ni haka? Anya ke ce kika haife ni kuwa? Wannan wani irin al'amari ne? Na yi maganar ina kuka, sai a lokacin ne ta buɗe baki ta soma faɗin tabbas na yi da na sani sosai, domin a yanzu da asiri na ya tonu sai nake jin na tsani kaina sosai fiye da yadda na hango tsanata a cikin idanuwanki. Ƙwarai ni ce na haife ki, sai dai son zuciya da ruɗin duniya ya sa na watsar da ke. Ba dan komai ba, sai dan ni bani da muradi illa na ga na samu ɗa namiji dan na samu iko da dukiyar mahaifinki fiye da ke da na haifa a jinsin ɗiya mace. Na san ko mutuwa yayi na ci dukiyarsa, sai dai haihuwarki a jinsin mace yasa na ji na tsane ki, ba wai tsana irin ta mahaifiya da ɗa ba. A'a, tsana ta saboda kawai kuɗi. Ina son ki wallahi, ina son ki har cikin zuciyata Hafsa. A duk lokacin da na aikata miki wani abu, nakan kwana da kunci da bakin ciki. Sai dai idan na tuna cewa ina yi ne dan na samar wa kanmu farin ciki mai ɗorewa, sai na ji komai ya kau. Ina yi ne dan na samu cikar muradina, sai na bayyana miki irin ƙaunar da nake yi miki. Kuka nake yi sosai, tamkar raina zai fita. Ashe uwar da ta kawo ka duniya na iya watsar da kai saboda abin duniya? Ko da yake ba abin mamaki ba ne, duba da yadda zamanin rayuwar yake a yanzu. Akan abin duniya da son zuciya, ‘ya'ya ba su ƙi su ga bayan iyayensu ba, haka su ma iyayen, ɗan uwa da ɗan uwa, aboki da aboki, mata da miji, miji da mata, kamar dai innata da ta salwantar da mijinta akan kuɗi. Duk kalaman da take fesar min a banza nake jin su, wai an jefa agwagwa a ruwa. Tambayar da ke ci na ita na jefa mata, me yasa kika kashe min mahaifi? Na kashe mahaifinki ne domin sadaukar da shi. Na Sa an sanya masa cuta wacce ta zamo ajalinsa. Bayan ya mutu kuma na yi amfani da siddabarin da boka ya bani akan na hura wata hoda da ke ɗakin zai kama da wuta, ni kuma za mu ɓace da gawarsa. Bayan sumanki aka fitar da ke zuwa waje, a nan ne na samu damar aiwatar da komai. Bayan na kai shi can daji wajen boka sai na dawo don kara zarge ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da yawancin mu muke faɗa kenan. Yarshafa da kuka ɗauke ta, sannan yarinya ta da nake da tabbacin ke ce kika ɗauke ta, laifin me suka yi miki? Yarsha na ɗauke ta ne don tana son bankaɗo sirrinmu, kamar yadda na sa aka haukatar da Baba Iro da ya gano komai. Yarinyar ki kuwa ita ce boka ya ce a kai a madadin yarinyar Bashir. Zaman dirshan na yi, kukan ma sai da ya ɗauke. Ina hango DJ na sulalar da ruwan hawaye. Yaya kuwa kawai numfarfashi yake yi, yana bin su da kallo, idanunsa sun yi jajar. Yanzu har ta kai ki haukatar da Baba Iro da kai yarinyar da bata san mecece duniya ba. Na yi maganar da ƙyar, bata ce komai ba. Yaya ya bayar da umarnin a mayar da su wani ɗaki. Take kuma ya soma cuku-cukun kai abin gaban alkali. Dukkan abin da ya faru ya sa an naɗe shi. Da wannan aka samu aka mika kes ɗin kotu. Uwa uba dukkaninsu sun amsa laifinsu. A kotu kuwa mun yi nasara, domin mai gaskiya ai shi ke da nasara, ƙarya kuwa sai dai ta faɗi ƙasa wanwar. Har yarshe an yi zaman kotu da ita saboda ta farfaɗo. A nan ne kuma take faɗan yadda aka yi suka ɗauke ta. Ta ce bayan sun gama siyayya ta biya kuɗi, sai kawai ta hango inna tsaye da wani mutum. Take kuma ta ji jikinta na bata akwai wani abu. Take zuciyarta ta kwaɗaita mata da ta bi bayanta. Nan ta samu keke napep ta hau, ta umarce shi da ya bi bayan motarsu. Sun yi tafiya mai ɗan tsawo kafin suka tsaya. Sai ita ma ta umarce shi ya tsaya. Ta fito ta bashi kuɗinsa, ta bi bayan su inna. Wani gida ne mai girma, bata samu damar shiga ba, sai ta tsaya a ƙofar gidan. Jin motsin fitowarsu ya sa ta yi saurin ɓuya daga gefen gidan. Ashe ta makara. Nan take ta ga mutumin da ke tare da inna ya sha gabanta. Kafin ta yi wani yunƙuri ta ji an shaƙa mata wani abu a hanci. Kawai ta farka bayan sun watsa mata ruwa, sai ta tsince ta a wani waje daban. Cikin ɗaki ne mai ɗan duhu. Inna da mutumin tsaye a kanta suna ƙyalƙyala dariya. Wato ke mai bibiyar abin da babu ruwanki ko? To ki sani kin kawo kanki gidan mutuwa. Kamar yadda na shafe babun wasu haka zan shafe naki. Ta ji inna na sanar da ita hakan. Sun wahalar da ita sosai tare da azabtar da ita. Kwananta 4 babu ci babu sha. Idan tana jin fitsari da bayan gida a nan take yi. A kwana na 7 ne ta samu nasarar ficewa daga ɗakin da nufin guduwa. Sai dai tana fitowa ta ga ko ina ruwa, sai ta ga gidan a tsakiyar ruwa. Dole ta koma ciki. Wani ɗaki ta shiga. Tana shiga ko ta iske wani mutum zaune a saman kujera. Da fari ta zata yana magana, amma da ta isa wajensa sai ta iske ko motsi baya yi. Take kuma ta hango kamanni na a fuskarsa, wanda shine abin da ta yi ƙoƙarin sanar da ni a saƙon nan. Amma bata samu dama ba. Tana haka ta ji motsi ta yi saurin ɓuya, sai kawai ta ga inna ta shigo ɗakin. Ta isa gaban mutumin ta tsaya tana dariya. Ta ce ga ka dai kamar a ce ket ka yi magana, sai dai ka zama mutum mutumi. Yarka Hafsa ta dawo, sai dai ita ma zan gama da ita tunda ban samu muradi na ba. Ba zan bari soyayyarta ta kashe min zuciya ba. Tun wuri zan ɗauki mataki, za ta bar duniya ta mance da kai da kuma wacece ita. Ko ba ta bar duniya ba, za ta mance da kai da kuma wacece ita. Me rayuwa da ita tare tamkar komai bai taɓa faruwa ba. Ta sake tuntsirewa da dariya. Tunda ta ji maganar kafafunta suke rawa. Bayan fitar inna da ƙyar ta iya fitowa daga maɓoyarta ta koma ɗakin. Sai dai tana shiga ta same su hankalinsu a tashe suna neman ta. Daga nan kuma sai suka sake ninka mata azabar tare da saka mata tsaro na musamman don kar ta gudu. Tana cikin haka ta samu waya a wajen wani mutum da suka kawo cikin ɗakin. Shine ta samu nasarar turo wannan saƙon. Kuka muke yi sosai. Takaici na sake mamaye ni. Jin badakalar da inna ta shuka. Na jima ina jimanta irin wannan al'amari. An yanke wa inna da Bashir hukuncin kisa da kuma bokan nasu da sauran jama'ar tawagar su. Tun kafin a tashi kotu inna ta soma wasu surutai tamkar taɓaɓɓiya. Bokan su kuwa take soma shure-shure. Wasu ƙuraje suka feso masa babu kyawun gani. Ai kan ka ce kwabo ya mutu. Inna kuwa hauka take yi tuburan ta soma cire suturar jikinta yayin da Bashir shi ma ya soma hauka. Nan aka fita da su a haka. Na yi alƙawarin ba zan yafe mata ba duk da nasihar da malamin da yake yi wa Baba Iro mai magani ya yi min da kuma halin da na tuna na baro ta. Sai dai tunawa da na yi ita ce ta sha ɗawainiya ta tun a ciki ta tsugunna ta haifo ni, sai na ji ko babu komai ta cancanci yafiya a gare ni. Kaka ta ji labarin Baba Iro yana raye. Faɗa ta dinga yi akan ɓoye matan da siyaya suka yi. Gawar baba kuwa an sake suturce ta an binne ta. Na yi kuka sosai har da sumana lokacin da za a tafi kai shi makwancinsa. Wani ikon Allah kuma bayan kwana 2 da faruwar haka sai ga Baba Iro ya warke tas da shi. Farin ciki muke yi sosai. Dukkanin mu zaune muke a falo ana ta maimaita yadda al'amura suka yi ta kasancewa. Ni a gare ni wani fami ne da suke yi min. Kaka ce ta kalle ni cike da soyayya ta ce yanzu kuma saura aure ko Hansatu? Na ce Kuma kaka, ni babu wani aure da zan yi. To wa nake da shi ma da zan aura? Ta ce kin ci gidanku, ba ga ɗan uwanki nan ba. Na turo baki kafin na ce ni babu wani aure da zan yi kaka, ko da a ce ma zan yi to ba zan aure shi ba. Magana ta ta sauka a cikin dodon kunnensa da shigowarsa kenan. Na yi kicin kicin na sake haɗe fuska. Ya ce ban ce ma ki aure ni ba, amma ki sani ko ki yarda ko kar ki yarda, soyayya ta na cikin zuciyarki, kuma da sannu wata rana za ki aure ni. Ina shirin yin magana Baba Iro ya katse ni ta hanyar furta, ya isa haka, dan Allah ku daina takura wa ‘yata. Mijinta dai sai wanda ya ciri tuta ne zai aure ta. Duk inda kaka ta so nake amincewa da ɗan uwana a matsayin na aure shi. Yarshe da Dija ma sun sha fama, amma na ƙeƙashe ƙasha, na turbuɗa wa ido na ƙwallon rashin arziki, na ce ba da ni ba. Wata 2 tsakani kullum na kwanta bacci sai na yi mafarki da innata tana roƙona na yafe mata. Takan zo min a wani hali mara kyawun gani, jikinta duk ƙuna, fatar wani wajen ta ɗaye. Na sanar da Baba Iro, nan ya sake roƙata akan na yafe mata. Ban yi wata wata ba, na ce na yafe mata duniya wa lahira. Rayuwa na ta garawa, ganin bana komai kuma na ƙi yin aure yasa yaya ya sama min makaranta. Nan na shiga na soma karatun abin da ya shafi shari'a. Dija ma ta shiga makaranta inda take karantar likitanci. Yarsha kuwa ba ta komai, ta ce sai ta sake hutawa za ta ɗora akan karatun da ta yi na baya akan fannin kimiyyar na'ura. Bayan shekaru 7, a waɗannan shekarun DJ wacce ta sauya sunanta zuwa Dija ta kammala karatunta. Ni ma haka, yayin da Yalsha da muke kira da Nisha kuma ta koma Dubai don yin digiri na biyu akan karatunta. Dija ta samu aiki a asibiti, ni kuma na kafe zan zama lauya mai zaman kanta ne ba ƙarƙashin kowa ba. Wata rana muna tare da Dija a wajen aikinta, cikin marasa lafiyar da take dubawa sai ga wata ta shigo. Me ke damunki? Dija ta tambaye ta. Matar ta soma sulalar da ruwan hawaye kafin ta ce, don Allah so nake ki taimaka min, ki cire min cikin nan da ke jikina. Sororo muka bi ta da kallo, ina ta danne-danne a wayata, sai na ajiye na fuskance ta tare da jin irin amsar da Dija za ta bata. Me yasa baiwar Allah, kin san ko illar da ke tattare da zubar da ciki? Me yasa ba kya so amma kika je kika yi shi? Kin san kina gudun a ce kin haifi shege amma kika yi cikin? Ta kalli Dija ta dan taune labanta na ƙasa kafin ta ce, ciki na ba shege ba ne likita. To me yasa kike son zubar da shi? Saboda bana son na haife shi ya taso a cikin maraicin uba. Mijina baya so na, baya ganin kimata da darajata. Kullum cikin duka na yake yi. Abinci ma bana samu isasshe. Wata ran ma sai na yi sati ban saka komai a ciki na ba face ruwa. Idan kuwa makota suka kawo min, to a ranar dukan kawo wuƙa yake yi min. Bakin halinsa yasa duk masu taimako na suka janye, bana ganin kowa cikin gidana. Shi yasa da na samu ciki nake shan magani na zubar da shi. Wannan ma ban farga ba sai da ya kai wata 4. Shine nake so ki taimaka ki fitar min da shi. Amma baki da iyaye ne da ba za ki sanar da su ba? Na yi karaf na jefa mata tambayar. Ni ba yar nan bace, daga kamar ya auro ni ya kawo ni nan. Ya ƙwace komai nawa wanda zai iya sada ni da ƴan uwana. Gidan da suka sanni da shi ma ya canja wani, mun baro can ɗin. Amma yana son ki ya aure ki ko kuwa? Na sake furtawa. Gaskiya ba auren soyayya muka yi da shi ba, saboda babana ne ya aura masa ne don sake ƙulla zumuncin da ke tsakaninsa da shi. Kasancewarsa yaronsa ne tun bayan zuwansa ƙasar mu wacce ya karatu a cikinta. Sai ya haɗu da mahaifina inda shi kuma ya ɗora shi akan kasuwancinsa. Ganin riƙon amanarsa ya sa ya damƙa masa ragamar kasuwancin gaba ɗaya. Har ta kai ya yi masa kwaɗayin aure na ya yarda ya amsa. Bayan auren da watanni 2 ya sanar da mahaifina zai dawo gida Najeriya gaba ɗaya. Saboda rasuwar babansa gashi mahaifiyarsa babu mai kulawa da ita, shine fa ya taho da ni. Allah na gani daidai gwargwado ina yin abin da zan faranta masa. Ta ƙarashe magana tana kuka. Ki yi haƙuri amma babu batun zubar da ciki. Baki san abin da Allah ya nufa ba. Shi yasa bai baki ikon gane cikin ba sai a yanzu. Yanzu dai ki koma gida ki ci gaba da addu'a tare da neman taimakon Ubangiji. Dija ta faɗa tana kallanta. Ba zan iya ci gaba da zama da shi ba. Matsawar na koma gidansa to na yi alƙawarin sai na kashe kaina. Subhanallahi. Ke kuwa menene yayi zafi? Yanzu shi mijin naki yana ina? Yana wajen sana'arsa sai dare yake dawowa. Da safe kuma wajen 10 ya fita. To shikenan ki daina kuka, ki yi shiru kin ji, zan miki wani taimako guda ɗaya. A matsayina na barista mai son nema wa mata yancin su, za mu je wajen mijin a yi masa magana. Ta so turjewa amma sai na taushe ta kana ta amince. Na kira yaya a waya na buƙaci taimakonsa. Wajen ƙarfe 9 muka je gidanta har da yaya. Muka shiga nusar da shi akan abin da yake aikatawa. Ba bar gidan ba sai wajen ƙarfe 10:30. Na kuma bata ƙaramar wayata da sabon layi a ciki. Na ce ta riƙe a wajenta tana amfani da ita. Kuma gobe za mu dawo insha Allah. Sai dai ba mu koma ba. Sanadin kiranta da na gani cikin dare. Na ɗaga na kara a kunne na sai na jiyo numfashinta na fita da ƙyar. Na tashi zaune zumbur. Ban ji me take cewa ba, na katse kiran. Na yi wa ɗakin yaya tsinke. Nan na taso shi. A daren muka isa gidanta ni da shi da Dija. Nan muka Iske ta cikin jini faca-faca, ba ta numfashi. Ba mu tsaya jinkiri ba muka ɗauke ta sai asibiti da Dija ke aiki. Ta samu ɓari har ta kai ga mahaifarta ta raunata. Wanda binciken da Dija ta saka aka yi ne ya nuna mana hakan. Bata samu kanta ba sai washe gari. Dija ce ta saka ta a gaba ta soma yi mata faɗa da kuma gaya mata illolin da ta janyo wa kanta saboda zubar cikin da ta yi. Sai da na ce kada ki zubar da cikin nan amma kika ƙi ji ko? Yanzu kin san me kika janyo wa kanki kuwa? To bari ki ji, kin samu rauni a mahaifarki yanda nan gaba ba lallai ne ciki ya iya zama a cikin ta ba. Wanda sai dole kin dage da shan magungunan da zan ɗora ki a kai. Dama shi illar zubar da ciki kenan, domin yakan janyo matsaloli da dama. Shi yasa ba a son yawan bari. Hawaye ta soma sulalarwa cikin kuka ta ce, wallahi ban yi ƙoƙarin cire cikin nan ba. Jiya bayan tafiyar ku wajen ƙarfe 1 na dare har na soma bacci sai kawai na ji saukar waya a jikina. Ya shiga duka na ta ko ina yana kai min bugu. Ƙafarsa ya ɗaga ya naushi cikina. Duk ƙoƙarin kare cikina ban samu nasara ba. Dukan da ya kai min da ƙarfin gaske shine ya haddasa min zubar jini. Take jini ya balle min. Bai saurara ba sai da ya ga numfashina na neman ɗaukewa. Ya shuri sawayensa ya ficewarsa. Da ƙyar na samu na iya ɗaukar wayar da kika bani na kira ki. Raina ɓace sosai na ce, me yasa wasu mazan ba san darajar mata ba ne? Yaushe ne mata za su sami yanci? Yaushe ne maza za su samar mana da adalci? Ki yi haƙuri ki ci gaba da juriya kin ji? Wata rana sai labari. Dija ta faɗa tana kallon ta. Ba na son sa, ba na son ci gaba da zama da shi. Ina son kai shi gaban alƙali domin a raba aure na da shi. Dan Allah ki taimaka min a matsayin ki na barista. Ta yi maganar tana kallo na. Na ce mata kar ki damu kin ji? Insha Allahu zan tsaya miki akan ganin kin samu haƙƙinki. Na da kufa sosai dan ganin na maka shi a kotu. Duk da Dija na son yaƙata akan haka, ni kuma na kafe dan na ci alwashin sai an bi mata haƙƙinta. Yaya ya tsaya min akan lamarin har gida muka kai masa takardar sammaci ni da yaya, inda cikin kwanaki 2 za a shiga kotu. Dija sosai take fushi da ni akan lamarin har sai da na warware mata manufata akan ba wai auren nake so a raba ba, ina so ne a ganar da shi kuskurensa sannan ta sako. Bayan kwana 2 kotu ta cika makil da mutane, shigowar alkali ta sa kowa nutsuwa tare da miƙewa tsaye, mutane na ambatar kotu. Alkali ya zauna tare da buga gudumarsa, kowa ya zauna. Nan magatakarda ya miƙe ya soma koro jawabi. A yau ranar Laraba, war ta yi daidai da ranar 6 ga watan Satumba shekara ta 2022. Kotu za ta saurari ƙara tsakanin Bahijja Hassanu da mijinta Maharazu Yusuf, inda take ƙararsa akan cin kashin da yake yi mata har ta kai ga yayi mata dukan da sai da ya zubar mata da ciki, wanda ya janyo mata matsalar samun rauni a mahaifa, tare da neman kotu ta raba aurensu. Sannan ya zauna, alƙali ya ɗan muskuta. Kotu na buƙatar ganin Maharazu Yusuf da Bahijja Hassanu a gabanta. Suka fito, kowanne ya tsaya a cikin abin da ake tuhuma. Lauyoyin kowanne sashi su gabatar da kansu, cewar alƙali. Sunana Barista Hafsa Abdallah Makafi, ni ce mai kare wacce ke ƙara. Na faɗa ina mai zama. Ɗayan ya tashi ya ce sunana Barista Hafiz Mahmud, lauyan wanda ake ƙara. Wani ɗan lokutun mutum ya yi maganar. Alƙali ya yi rubutu, kana ya kalli Maharazu ya ce, ka ji abin da Bahijja ke ƙarar ka a kai, me za ka ce game da haka? Ni ban san maganar ba, sharri kawai take yi min, kuma ina son ta, babu abin da zai sa na rabu da ita. Malama Bahijja, shin kina da hujjar bayyana gaskiyar abin da kike tuhumarsa da shi? Eh ya mai shari'a, lauya ta za ta gabatar da komai. Lauyan wacce ake ƙara, ko kina da abin cewar da zai bayyana gaskiyar tuhumar da ake yi masa? Eh ranka ya daɗe. Na faɗa ina miƙewa tsaye. Gaban Bahijja na fito, na tsaya na dube ta na ce, ko za ki iya gaya wa kotu sunanki da alaƙarki da wanda kike ƙara? Sunana Bahijja Hassanu, shi ɗin mijina ne. Za ki iya taimakawa ki faɗa wa kotu labarin alaƙarki da yadda zamantakewar ku ke kasancewa da shi? Ba zan iya cewa komai ba saboda alaƙa ce da zamantakewa mai muni. San baya sauke min haƙoƙina da ke kansa. Idan na ce haka ina nufin ciyar da ni, domin ina shafe tsawon kwanaki ban ɗora tukunya akan wuta ba, sai dai na sha garin kwaki da tsurar ruwa zalla, wanda shi ma ba ko da yaushe ba. Tufatarwa da lafiyata duk ya ɗauke wa kansa su, babu abin da ke haɗa ni da shi sai duka, baya bari kowa ya raɓe ni. Nan da can bai yarda na je ba, kullum ina cikin gida, ya mayar da ni saniyar ɗaure. Dalilin da yasa nake so kotu ta raba aurena da shi kenan. Ya mai shari'a, ko da iya wannan ma ya isa ya zama hujja akan abin da ake tuhumarsa da shi. Alƙali ya gyara zaman gilashin fuskarsa ya yi rubutu kana ya ce, Barista Hafiz, ko kana da abin cewa? Barista ya miƙe tsaye ya isa gaban Bahijja ya soma faɗin, Malama Bahijja, abin da kika yi ƙararsa a kai akwai togaciya a cikinsa, domin mijinki ya shaida mana ke ce kika yi yunƙurin zubar da cikinki, wanda har asibiti kika je akan kina so a cire miki. Haka ne ko ba haka ba ne? Tabbas na je asibiti domin a cire min ciki, amma likitar ta hane ni. Ƙarshe ma ban samu biyan buƙata ba na koma gida. Me yasa kike so a cire miki ciki? Saboda bana son na haihu tare da shi. Kenan saboda ba kya son haihuwa da shi yasa kika yi masa sharrin yana takura miki?
Miki har kike so a raba auren ku? Objection, mai shari'a. Bai kamata mai shari'a yana shigo da abin da ba shi ba. Na miƙe da sauri ina faɗin haka. Ƙorafi bai karɓu ba, alƙali ya faɗa yana rubutu. Barista ya yi wani murmushi ya sake jefa mata tambaya a gadarance. A'a, ta ba shi amsa. To me yasa? Saboda bana so na haihu, abin da zan haifa ya taso cikin rashin kulawar mahaifi. Wannan ba hujja ba ce. Kin ga kenan shi ma zai iya maka ki a kotu akan kina yunƙurin zubar masa da ciki ko? To ai shi ma baya son cikin, dan ya shaida min da ya haihu da ni gwara ya ƙare rayuwarsa babu ɗa. Ya mai shari'a, idan aka yi la'akari da bayanan Bahijja, ya isa ya nuna ita ma mai laifi ce, kuma ƙage kawai take son yi masa. Ina fata wannan kotun za ta kori tuhumar take yi masa. Alƙali ya yi rubutu sannan ya ce, Barista Hafsa, ko kina da wani abun faɗan? Na ce, eh ya mai shari'a. Ina so kotu mai alfarma ta bani damar gabatar da Malam Tajuddin a matsayin shaidata ta farko. Kotu na buƙatar ganin Tajuddin a gabanta. Wani mutum da ke zaune gaban layi ya miƙe ya fito. Ko za ka iya gabatarwa da kotu sunanka? Sunana Tajuddin Aikawa. Ko ka san wannan mutumin? Na yi maganar ina nuna masa Maharazu. Ƙwarai kuwa na san shi, maƙocina ne. Masha Allah, ko za ka iya fayyace mana yadda mu'amalar ku take da shi? Gaskiya babu kyakkyawar alaƙa, saboda baya son hulɗa da 'yan unguwa. Ko a hanya muka gan shi muka yi nufin gaisawa da shi, sai ya kauce ya haɗe fuska. Wannan ta sa duk muka ja baya da shi. Matarsa ce kaɗai matanmu suka soma mutunci da ita. Ƙarshe ita ma ɗin sai da ya hana su hulɗa. Ka tabbata? Ƙwarai kuwa 'yar nan. Na ce to na gode, za ka iya komawa. Na matsa kusa da Maharazu na soma tambayar, zan so ka sanarwa da kotu sunanka da matsayin aikinka. Ya ce sunana Maharazu Yusuf, ni ɗan kasuwa ne ba ma'aikaci ba. Menene matsayin Bahijja Hassana a gare ka? Matata ce. To ko za ka iya gaya wa kotu shekarun aurenku nawa da yanda zamantakewar ku take tsawon shekarun? Shekaran mu 4 da aure, muna zaune lafiya domin tana kyautata min tare da yi min biyayya saboda ita mace ce mai yawan haƙuri. Ok, wannan yasa ka yi amfani da haƙurin nata kake cutar da ita kenan? Objection ya mai shari'a, bai kamata mai tambaya ya shigar da magana cikin bakin wanda ake tuhuma ba. Barista a kiyaye, alƙali ya faɗa. Na rankwafa sannan na ce, ina so kotu ta yi min izini na gabatar Dr. Khadija Ibrahim a matsayin hujjata ta biyu. Kotu na son ganin Dr. Khadija Ibrahim a gabanta. Dija ta fito ta tsaya. Za mu so jin sunanki da matsayin aikinki. Sunana Dr. Khadija Ibrahim, ni cikakkiyar likita ce wacce ke aiki a asibitin gwamnati. Kin san wannan? Na yi mata nuni da Bahijja. Eh, na san ta, mara lafiya ta ce. Ta zo min kwanaki 3 da suka wuce akan tana so ta zubar da cikin jikinta na wata 4. Sai na nemi jin ba'asi. Shine take ce min ba ta son ta haihu ne saboda tausayin halin da yaron zai shiga saboda mijinta baya son ta. Kullum cikin dukanta yake yi. Lokacin ina tare da 'yar uwata Barista Hafsa, sai muka yanke shawarar mu je gidanta mu taushi mijin bayan ita ma mun taushe ta. Mun je mun yi magana da shi har muka ce za mu dawo, amma a daren sai ta sake riskar kanta cikin wani yanayi wanda sai da muka kai ta asibiti. Dalilin kiran 'yar uwata da ta yi a wayar da ta bata, muka je gidanta saboda mun ji kamar tana cikin hatsari, sai muka iske ta a some ga jini na zuba. Ko da na yi bincike sai na ga cikin ne ya fita, duk da bai fita duka ba, sai da aka yi mata wankin ciki. Mun kuma gano ta samu rauni a mahaifarta har sai da aka ɗora ta akan magunguna, wanda idan ba haka ba da wuya ciki ya sake zama a cikin mahaifarta. Na gode Dr. Khadija, za ki iya komawa. Ya mai girma mai shari'a, wannan takarda ce da ke nuna gaskiyar binciken da likita Khadija ta yi. Na yi maganar ina mai mika takardar, alƙali ya karɓa ya duba sannan ya yi rubutu. Idan kotu ta sake bani dama, ina so zan gabatar da hujjata ta ƙarshe. Kotu na sauraren ki. Na zaro wayata na shiga ɓangaren recording na miƙa wa alƙali na ce, ina so mai girma mai shari'a ya saurari wannan ɗaukar sautin ta yanda za a tabbatar da duka hujjata gaskiya ce. Alƙali ya kunna recording ɗin, take muryar Maharazu ta fito raɗau cikin recording ɗin da na yi masa lokacin da muka kai masa takardar sammaci, yana ta kumfar baki da cika baki. Eh, an dake ta ɗin, an yi mata lahanin, sai me? Matar ki ce kotawa, ba kotu ba, ko ma ina ne ki kai ni, babu wanda ya isa ya saka na sake ta. Kotu ta yi tsit tana saurara har ɗaukar ta zo ƙarshe. Take gumi ya hau wanke fuskar Maharazu ya soma farfita da hular kansa da ya cire. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan